Abinda muka ce kada ya wuce shekara 3, ba yanda ake hodi ba ne shugaban ƙasa Tchiani ya hodi, a'a, cewa ya yi kada a wuce shekara 3. Wannan shugaban da kuka gani, duk abin da yake yana auna abin da talakawa suke so, kuma mu muna bayan goyon haka. Kuma duk abin da zai kiyaye haƙƙi na ƙasa za mu shigan shi a ciki. Duk abin da zai kawo tunzura al'umma, wannan ba ma bayan shi. Kenan tsakaninmu da wannan ECOWAS, muna son su gane wannan neman kawo hari da suke so su yi, mutane a shirye muke. Kuma mun san ba su ba ne ba, akwai wanda yake tura su. Mai tura sun idan yana jin ya isa, ya fito hili ya hudi. A shirye muke.
To ko waɗanne fasa'o'i gwamnatin za ta yi amfani da su domin samar da kuɗaɗen gudanarwa idan aka yi la'akari da maye-mayen abokan arzikin ƙasar ta Nijar sun dakatar da wasu abubuwa sakamakon juyin mulkin?
Duk inda lanho ya cancanta a biya shi da kuɗaɗen gwamnati, da inda ake sa su hanya ba ta kirki ba, duk mun ce a dawo a tattara kuɗaɗen al'umma, a biya bashi da shi, a biya albashi, a biya a sayi magunguna, a biya alawus na 'yan makaranta, kuma duk abin da ya cancanta a yi na tsaron ƙasa muna yin shi da shi.
Game da hulɗa da ƙasar Faransa, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce tuni gwamnati ta yi watsi da duk wata yarjejeniyar da ke akwai ta fannin tsaro tsakanin Nijar da ƙasar ta Faransa, kuma babu shakka nan da ɗan lokaci kaɗan Faransar dole za ta janye sojojinta saboda 'yan ƙasa sun dage akan haka. Game da jakadan ƙasar ta Faransa a nan Nijar kuwa, shi ma gwamnatin ta yanke duk wata mu'amala da shi, kuma wajibi ne ya fita ya bar ƙasar. Amma ba za a tura 'yan sanda su kore shi ba da ƙarfi, za a yi komi ne ta hanyar bin doka da oda.
Jim kaɗan bayan kammala taron manema labaran, shugaban gwamnati Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ga wata ganawa da jakadan ƙasar China a Niger, Zhang Feng. Makasudin ziyarar ta jakadan ƙasar China a Niger, wanda ake ce da shi Zhang Feng, ya zo ne domin jaddada goyon bayansu ga ƙasar Niger, musamman ma a halin da ƙasar Nijar ɗin ke ciki. A yayin wannan haɗuwar dai da shi da Firaministan ƙasar Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine, jakadan na ƙasar China a Nijar ya faɗi cewa suna goyon bayan ƙasashen Afirka 100%, musamman ma ƙasar Nijar, inda suka ce fatan su ɗaya su ga al'ummar yankin ƙasashen Afirka sun zamna lahiya. Kuma ya jaddada lalle-lalle goyon bayansu da gudunmuwarsu ga ƙasar Nijar. Ministar kula da sha'anin ilimi a Nijar, Elizabeth.